أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu rayuwa da lafiya da dama ta sake dawowa wannan majalisi mai albarka inda muke karanta littafin sa mabuwayi da kuma fassara shi gwargwadon fahimta. A yau 26 ga watan Ramadan, kuma muke a cikin dare na 27 a hijira ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan uku na miladiya ta ɗan Maryam shekara 2026. A yau insha Allah, kamar yadda bayani ya gabata, ita ce ranar da za mu wasu bayanai da ƙarshen karatu, wanda shi ne kawo ƙarshen wannan majalisi a cikin wannan wata mai albarka. Amma dai kafin sannan, a surar da muke karatu, surar Gashiya, sai mun kwana a kan aya ta 20 daidai, sai lokacin ya yi halinsa. Za mu ci gaba da karatu zuwa ƙarshen ta. Daga nan kuma za mu ɗora da gingin bayanai. Ita ce insha Allah madakatan mu a wannan shekara da izinin Allah, saboda akwai wasu abubuwa da za su biyo baya. Da fatan Allah ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu ci gaba da karantawa, ya kare harasanmu da ambaton abin da ba shi ne daidai ba. Na Allah bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Na'am. Barakallahu fik. Bayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana ma bayansa wasu halittu daga cikin halittunsa waɗanda yake akwai abin al'ajabi a cikinsu, sai fara da wani abin da Larabawa a wannan zamani nasu shi ne babban abin alfahari, kuma shi aka tashi a cikinsa, an san shi, an gan shi, an gan shi, an san shi, an san kima ta a wannan zamani, shi ne raƙumi. Raƙumi suna daga cikin dukiya mai tsada, mai matsayi a wurin Larabawa a wannan lokaci. Bal ma har yanzu. Allah sai ya ja hankalinsu ga su dubi yadda Allah ya yi halittar wannan dabbat.
Wannan saboda a jawo hankalinsu su gane Allah na da iko cikakke a kan yi ko halitta abin da yake so. Kuma ya yi shi ba kamar dukkan sauran dabbobi, ya saba wa dukkan dabbobi da na gida da na daji. Kuma sai Allah ya yi shi wanda mutane za su mu'amala da shi, kuma su mori amfani ne, kuma ya sanya shi wato wata halitta ta musamman, ga dai ƙarfi, ga juriya, ga abubuwa da yawa tattare da shi. Sannan shi na iya zama a wani wurin da kingin dabbobi ba su rayuwa nan. Ɗaya kenan. Sannan Allah ta'ala ya sake jan hankalinsu ga dubin sama, yadda Allah ya ƙera ta, ya ƙera ta kuma ya ɗaga ta sama ga ƙasa. Sannan ya ja hankalinsu ga duwar wasu da ya kafa ya riƙe wannan ƙasar don ga ta ɗora dauraya a tana shillo da mutane su kasa natsuwa. Ya tsatsage ta da duwatsu, ya yi maturaku. A wani lokaci har suka hito waje, wasu kuma suna a cikin ƙasar sai an tona a gansu. Bayan haka nan ya kuma jawo hankalinsu ga ƙasa da ya shinhiɗa ta, ga ta nan ana hawa a kai, duk abin da ɗan adam ke yi a kan ƙasa yake. Duk abin da ɗan adam yake yi a kan ƙasa yake, ba a sama ba. Ya hore ta, ya tsaga hanyoyi a cikinta, akwai abubuwa da ya ajiye a cikinta wanda ke da waɗannan ayyuka manya-manya. Ashe ɗan adam da bai kai su ba, ba wani abu ba ne. Duk wanda ya zama Allah shi sake mayar da shi. To sai Allah tabaraka wa ta'ala bayan haka sai ya ci gaba yana cewa fa zakir innama anta muzakkir. Ya kai annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kayi wa'azi, innama anta muzakkir, abin sani kai mai wa'azi ne. Laisa alayka illa zalik, babu wani abin da an ka dora maka nauyin su sai wa'azi, kawai kai wa'azi. Lasta alaihi bi musaitir, in kai wa'azi ka gama naka, ba a aiko ka ba don ka zama mai tilastawa, mai sa a yi dole da kai wa'azi kuma ka ce dole sai an yi aiki da wa'azin, ba a sa ka ba, ba naka ba ne. Hatta takrahum alal iman, kai wa'azi har ya kai ka don ba a amsa ba ka nuna sai an yi da ƙarfi, sai an yi imani, ba haka ba ne. Ka dai wa'azi ka ƙara naka. Da dama amfanin wa'azi ke iyaka ka yi, ka sauke nauyin da an ka ɗora. Saboda haka al'umma dole ta zauna kuma za a yi mata wa'azi. In ta karɓa, dama haka ake so kuma zai ba. In ba ta karɓa ba kuma an dai mata wa'azi. In ba ta karɓa ba, an yi mata wa'azi. Saboda haka shi mai wa'azi ya yi wa'azi ne, ya ƙare da shi. Saboda haka da zarar an yi wa'azi to an gama da kowa, kowa an ƙare da shi, kowa da kowa an ƙare da shi. Ba dai ka jiya ba, to magana ta ƙare. Idan an ka zo lahira in ka yi Shi za ka hujja da shi, in ba kai ba kuma da shi za a kawo maka hujja. A tambaye ka, alam ya'tikum nadhir, shin ashe mai wa'azi mai gargaɗi bai zo muku ba? A ku da kanku ko kai da kanka za ka ce qad ja'ana nadhir, hakika ai mai wa'azi ya zo mana. Sai dai matsalar da ke nan fa kazzabna, sai muka karyata. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, suka ce ai Allah bai taɓa saukar da komai ba. Shi ke da an kare. A illa man tawalla wa kafara, wanda dai abin da zai fuskanta shine wanda ya kau da kai, ya juya baya, wa kafara kuma ya kafurce. To shi kam wato ya ƙi wa'azi, an tunatar da shi ya ji kuma ya fahimta, amma sai ya kau da kansa ya yi abin da ransa yake so. To shi kam a fayu azibuhu Allahu al-azab al-akbar. To shi kam wannan zai koma ga ubangijinsa, zai mai azaba, kuma azaba babba. A wa huwa azabu jahannama da'im, ita ce azaba ta jahannama wadda ta dindindin, babu ranar da za ta ƙare. Kuma an faɗa mana la ya mutu fiha wa la Yahya. Idan wanda ya kafirta ya koma ga Allah shina kan kafircin ko munafucin shi, in an ka jefa shi a wuta ya shiga kenan. To in an ka fara mai azaba, ba wai magana in wuta ta ƙone shi shi ke na an huta, a'a, haka nan zai zamo da rayuwarsa. Ba shi mutuwa balle ya huta da azaba, kuma ba zai yi rayuwa ba rayuwar da take da amfani. Wannan an yi hasarar rayuwa ke. Allah ya kare. Allah ta'ala ce inna ilaina iyabahum, sannan lalle makomarsu zuwa gare mu take. A ay ruju'uhum ba'da al-maut, komawarsu zuwa gare mu bayan sun mutu, wannan namu babu mai tacewa a ciki. Don haka kowane mutum ita dai mutuwa to sai ya mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ka gaya musu tsorace-tsoracen da suka yi da gudu suka yi na mutuwa, to ba su isa su tsere mata ba. Duk inda mutum ya kai sai ta lalubo shi. Sannan babu ruwanta da inda kake, komi ƙarfin ginarka, ko ƙarƙashin ƙasa can na bakwai ka shige, ko ka shiga can ƙarshen sama, mutuwar da sai ta kakkaɓo ka, sai ka faɗo ka shiga ƙasa. A saboda haka mutuwa ba ta tsere mata. Kuma duk abin da mutum ga yi, Allah ya faɗi cewa inna rabbaka labil mirsad. Lallai Ubangijinka kai mai karatu ko mai sauraron karatu, wato yana nan a mafaka. Ya tsaya a wani wuri, duk inda ka fi sai ka biyo wannan hanya, ita ce mutuwa. A kaga ashe dan adam bai da basira. Summa inna alaina hisabuhum, sannan a kanmu hisabinsu yake. Duk aikin da mutum ya yi bayan an tayar da shi bayan mutuwa, za a tattaro ayyukansa gaba ɗaya, da na ƙwarai da waɗanda ba na ƙwarai ba, sai a aza bisa sikeli. Sikeli yana da hannu a biyu. Za a ɗora aikin ƙwarai a cikin ɗaya, a ɗora mugun aikinsa a cikin ɗaya. Yanzu shi kenan, idan aikinsa na ƙwarai shi ya yi nauyi, to shi kenan bawa ya tsira.
Amma idan mugun aikinsa shi ne ya fi aikinsa na ƙwarai nauyi, to shi kenan bawan Allah ya yi hasara. Bawan Allah ya yi hasara. Allah shi ya mu daga hasara. Saboda haka duk abin da mutum ya cancanta a ran nan zai ga kansa. Saboda haka iyakan mai wa'azi shi wa'azi, ba a ce ka tilasta kowa ba, ba a tilasta a cikin addini, musamman wanda yake dama babu ruwa ne da shi, to ba a tilasta mai. Kaga iyakan inci kenan. Babu wani addini da yake da cikakken inci ga mabiyansa irin addinin musulunci. Saboda haka ka yi abin da kake so, amma dai ka sani duk wanda ya aikata abin da rai ne ka so, to sai ya ci karo da abin da rai ne ba ya so. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya abin da ya kaso, to sai ya ci karo da abin da baya so. To wannan ita ce ƙarshen suratul Ghashiya, kuma a ƙarshen ta ne karatunmu na wannan shekara zai tsaya. Dan Allah mai komi da kowa ya kaddari muna da yawancin rai, sai mu ce sai bari, sai mu ci gaba. Idan ni da alaramma ne, to sai a gan mu nan. In kuma alaramma ne da wani, kuma sai a gan su nan. Don haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abin da muka karanta